Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, a'udhu bika rabbi an yahdurun. Ni na ku Umar S. Kalbison, ko sani Kalbison Palmistry. Muna karatu akan abin da ya danganci burjai. Kowane burji muna jin ɗabi'un shi, halinsa da abubuwan da suka shafe shi, wanda muke kawo kashi 50% akan bayanan kowane burji. Bidiyon namu yana mana cikin kan karatun burjin sauro. Sauro shine turabin gidan biyu wanda ake kiran shi da Taurus da Turanci. Kada ku manta, kamfanin J Usas Properties suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Da haka liking, share akan abin da ya shafi kamfanin su yana da kyau a gare ku. Kuma liking, kuma sharing idan kuna jin daɗin bayanan da nake. Idan kai sauro ne, kai liking, kai share, har ma kai comment. Idan kuma kai ba sauro bane, zaka iya liking, kai sharing ɗin ma, ka rubuta kuma kai wane ne, za a zo kanka ko ma an yi bayani a kanka. Idan a TikTok ka fara ganin videos ɗin nan ko kuma a Facebook, so za ka samu full video a YouTube. Idan kuma a YouTube ka gani short videos ɗinsa, za ka iya samun shi a TikTok ko Facebook. Bari mu ci gaba akan bayanai akan sauro, tunda mun yi na farko, mun yi na biyu, mun yi na uku, na huɗu, kamar in ban manta ba wannan bidiyon shine na biyar. To, a yau za mu tashi a babin sauro a fagen soyayya da zamantakewa. A babin soyayya da zamantakewa, mutum ne da is very loyal and dedicated, ma'ana idan yana son abu yakan iya rayuwa da wannan abun, kuma yakan tsaya baya ɓoye maka komai akan rayuwarsa, kuma zai kasance mutum mai ƙoƙarin gaskiya akan rayuwanku. In saurayi yana son ka, ya yarda da kai, ko yana alaƙa da kai, ko da a matsayin aboki ne, to bai ma ɓoye-ɓoye akan lamarin da ya shafi rayuwarsa, kuma zai kasance mutum da is very straightforward akan abu da ya danganci rayuwanku. Saurayi yana da wannan a yanayin babi na zamantakewa, a kuma yanayin babi na rayuwa. Shi bai da wannan ɓoye-ɓoyen ko kuma maka nuƙu-nuƙu akan lamari. Abu na biyu kuma, yakan kasance mutum mai sauƙin kai da sauƙin bin umarni akan soyayya. In mace sauro tana son ka, za ka iya juya ta duk inda kake so, kuma shi ma idan namijin sauro yana son ki, za ki iya nuna mai, ko da zai ɓata rai ya ce ba zai ba ko wani abu, daga baya kan iya yi. Su suna da wannan, suna daɗin zama a babi na soyayya da kuma haƙuri. Kuma wajen tafiyar da soyayya, a wajen tafiyar da soyayyarsa suna da haƙuri sosai. Zai iya yin fushi da ke yanzu ko ran shi ya ɓaci, amma kuma yakan sauka ya yi haƙuri dai daga baya. Amma fa idan soyayya ce, amma ba soyayya ba ce, akwai matsala. A babi kuma na love and relationship ɗin, yana da family oriented, ma'ana son gina gida da kai. In dai yana son ki ko kina son su ko tana son ka, so su burinsu su gina rayuwa ne mai tsayi a tare da kai. Ba za su nuna maka wani abu ko kuma ba za su so wani abu mara daɗi ko mara jin daɗin zamantakewa da juna ba. Ma'ana dai sukan kasance zai dinga ƙoƙarin nuna maka tsarin zamantakewa na aure ko nuna sa ka a lissafin wanda zai rayuwa. Ko da misali a tunani ne, ya dinga haikato ya yanayin rayuwar auren ku zai iya kasancewa. Kuma zai iya dinga gaya maka tsarukan rayuwar shi, tafiyar da rayuwar shi, yadda ya tsara maka rayuwa, yadda ya ko ta tsara rayuwanku da za ku tafiyar da rayuwa a tare. Sauro yana da wannan babi na zamantakewa a soyayya. Sai kuma love and passion, soyayya mai cike da gayu da kuma nuna ƙauna. Kuma shi yana son ka dinga ka irin ka ɗauke shi ga dukkan zuciyanka. Yana son soyayya mai cike da ƙasaita ne da kwalliya da kuma nuna gayu haka. Kun gane? Yana son like, kun gane me nake nufi dai a taƙaice? Bai son abu tsafta tsafta, ƙazanta ƙazanta ko kuma dargaje dargaje haka. Yana son abu bisa soyayya, soyayya ta kasance akwai tsafta, akwai annashuwa, yauwa, da nutsuwa. In mace sauro ne, namiji zai zo hira gurin ta, yayi kwalliya, yayi gaye, yana ƙamshi, yauwa. In ke ma ki fito, namijin sauro ki fito kina ƙamshi, kin yi kyau abinki, kin fito tsaf tsaf, ana soyayya tare da, yauwa. Soyayyar dai kun san dai me take nufi, ba karatun soyayya dai muke ba. Muna karatu ne akan rayuwar kowane ɗan adam. Sai kuma raunin shi. Shi ma yana da rauni, duk da dai a wancan summary ɗin mun faɗi me rauninsa, amma still ga wasu raunin nashi a nan, shine too conscious. Shine mutum ne da yakan bi abu son wanda yake so a family. Wani lokaci zai iya faranta wanda yake so a kan familinsa. Abin nufi a nan shine idan yana son ka, yakan iya bin son ra'ayinka fiye da son ra'ayin dangin shi ko familinsa. Ma'ana ko mai family shi za su faɗa akan wani abu a kanka, ma'ana in sauro ne zai iya toshe kunnensa ya bi son abin da masoyiyar shi take. Ma'ana misali a nan shine idan mace sauro ce, za ta iya zaɓen ka fiye da dangi, ko ma mai dangi za su faɗa kanka, ita dai ta ji ta gani tana yin ka. Haka shi ma in namijin sauro ne, shi ma zai iya zaɓen abu ke ko abu da kike so ko kike ra'ayi fiye da sauro.
'Yan uwansa. Zai iya kawo miki zaɓi ma, ina son siya wacce kaza ko ina son siya wani kaza. Ke ki zaɓa ɗin, shi wanda za a siya mai ma bai zaɓa wa kansa ba. Ko da zai iya zaɓa, ke ki iya nuna cewa kai ni wanda wannan, ko kuma kaka iya nuna cewa ai gwanda ki bashi kaza ko ai gwanda ki mata kaza. To zai fi ɗaukan wannan shawaran akan wancan a babi na soyayya kenan. Sai na biyu kuma, wannan rauni ne fa yau a babi na rauni kenan. Sai kuma lack of spontaneity. Wannan na nuna cewa ba za ka iya gane idan inda ya dosa ba ko kuma inda ya sa kai ba, is unprediction. Yana da wannan gaskiya tsarin rayuwar shi. Shi Sauro ba a iya sanin halin shi completely. Duk da dai kowane ɗan adam ma shi kai karan kanka ma yanda Allah ya halicce ka ba ka isa ka san halinka completely ba. Allah ne ya san halinka fiye da kanka, sai kuma kai da ka san kanka. But amma the more kana tafiyar da rayuwa, ka ga cewa wasu sababbin abubuwa suna fitan maka. Ba shi mutum ne da ba za a iya ƙayyade yanayin ɗabi'unsa ko yanayin rayuwar shi ba. Is unpredictable, saboda duk mutumin da aka ce maka yana da sau shiru shiru ko mutum ne da bai son hayaniya, mutumin nan ba a iya gane shi. So sai abu na gaba kuma shine yana da is very lazy a rauninsa. Aka ce ba is very lazy, yana nan sannu sannu, baya zafin nama, ba kuzari, ba yin abu cikin gaggawa ko cikin sauri ko cikin dagiya, duk ba wannan. Komai shi kawai yana bin shi a sannu a hankali ne, akan tafiya ne cikin taka tsantsan akan lamari. Sauro yana da wannan. Sai abu na gaba kuma, son ƙyale-ƙyale, son abin duniya. Shi Sauro yana da wannan son abin duniya, son ƙyale-ƙyale, son abu mai kyau, son gayu. To irin wannan mace Sauro akan iya yaudaran ta ma. Ka zo kana wani ƙyale-ƙyalen ka, kana wani, kun gane ai, irin babi na yaudara. Shi yasa mutane mayaudara sun fi yaudarar masu burjin ma turabai. Sabida a dai bar zancen, ba wannan zancen muke ba, wannan zancen burjai ne. So in fact dai son ƙyale-ƙyale na ɗaya daga cikin abin da, kun gane ai, raunin shi ne. Abu na gaba kuma shine son tsara abu da tafiyar da abu yadda yake buri da kuma yadda yake son gani haka ya kasance. In ya ɗauki abu kawai shi haka yake so, ko da kai da kake tare da shi ko zai zamto illa ko shi a karan kansa ma zai iya zama illa, ya fi gane zama illa da ya daina ko ya canja. Kun ga wannan shi ma abu ne da gaskiya da is a rauni ne. So sai kuma abu na gaba, rigima da gagara. Ba ai burji mai rigima da gagaran Sauro ba, sai dai shi nashi gagaran sai ka zauna da shi zaka sani. Wani zai iya ganin cewa masu burjin nari nari ɗin nan sun fi sauran burjai wai gagara ko rigima. In dai tsantsagwaron rigima da gagara ne da taurin kai, ba kamar Sauro da Usdu a taurin kai, sai Aƙarabu. Su ukun nan suna da taurin kai sosai. But amma idan tsagwaron sa magana ne, to ba kamar Sauro. In dai ya saka magana, ko babban shi ko ƙaramin shi ko yaron shi ko jinjirin shi, in dai sa surutu ne, to ba kamar Sauro. Allah ya sa mu dace. So sai mu matsa gaba, shine da wa ya dace yayi rayuwa. Duk da dai mun yi wannan bayanin a baya, so ba buƙatar mu ƙara faɗin mu ƙara wannan, sai dai wannan za mu ɗan faɗaɗa ne. Shine ba sai mun kawo alaƙan shi da wancan ba, duk da bayan karatun mun yi. To wannan kawai za mu mai da shi cewa a da wa ya dace yayi rayuwa shine akwai sirran soyayya mai cike da nutsuwa, kuma dukkansu ba su da zafin nama, they are very kuma romantic and love, kuma akan samu kuɗi a zamantakewa tsakanin shi da Sarɗan kenan. Sarɗan ita ce Cancer, turabin gidan ma'in gidan huɗu. Sai kuma soyayyan shi da Hutu. Hutu ba ta da gajiyawa kan yin abu, kuma suna da kishi a tsakanin junansu, kuma soyayya ce da ba ta tashi cikin farat ɗaya, sai a hankali a hankali take shiga zuciya. Amma akwai nasara sosai da fahimtar juna a zamantakewan Sauro da Hutu, kuma suka dinga samun argument, ma'ana rashin jituwa na wasu lokacin ko kuma yawan samun saɓani a wasu lokacin, amma jifa jifa, ba kowane lokaci yake nuni hakan na faruwa ba. Tsakanin shi dai da Hutu akwai wannan lamari. Sai kuma mafi dacewa shine Aƙarabu, ita ce maɗalubinsa, ita ce life partner inda zai iya samun komai a tattare da ita. Kuma idan burjin shi na haskawa da rana, ita burjin ta na haskawa ne da daddare. Idan nata na haskawa da daddare, nashi na haskawa ne da rana. To da haka idan akwai haske a koyaushe a gidanka, gidan nan zai kasance cikin haske sosai. To wannan shine. Sai mu ɗauko kuma matakin fushi da jin haushi na Sauro. Yaya matakin fushinsa yake? Na farko, tilasta shi ya yi abu ko a uzura masa ya yi abu, ko ka sa shi ya yi abun da baya ra'ayi. Wannan na matuƙar takurawa Sauro, kuma na iya jin haushin hakan sosai ko da a ƙaramin yaro ne. Ka tilasta shi ka ce sai ya yi abu kaza ko sai ka yi ya maka yanda yake so ko wani abu, to lallai aka iya samun big big Problem sunan wata waƙa. Abu na biyu kuma shine rashin samun abin da suka sa rai za su samu, rashin samun cimma burinsu akan abu yana sa su su yi fushi sosai. Saɓanin Sirɗan. Sirɗan yana da sa abu a rai da son cimma burin wannan abin da ya sa a rai. Amma kuma ko da ke ba karatun Sirɗan ɗin ne muke ba, kun ga daɗin rubuta kenan, ba a rubuta zan dinga kawo misali har kuma in shiga wani karatun daban. But amma dai in fact dai Sauru dai in bai samu abin da ya sa a rai ba, yakan zamto cewa sai a hankali. So the fourth part shine a ɗaukan su ba su da wani mahimmanci. Idan shi ya ɗauke ka da mahimmanci sosai kuma ka iya nuna cewa ya damu da kai a bayan zamantakewa, hakan na lalata alaƙar ku. Ka ɗauki Sauro cewa shi is nothing to you ko baka damu da shi ba. Shi yasa shi Sauro ba za ka same shi da yawan tarin abokai ba, amma za ka same shi mutum ne da yake sa abubuwan alkhairi su samu abokanansa. Kuma mutum na ku same shi yana ƙoƙarin kyautatawa inda yake tare da su. Amma muddin kuma ya ɗauke ka da muhimmanci, kai kuma ka ɗauke shi ungranted, to jituwar taku sai a hankali. Zaman naku sai a hankali. Ina mai bada haƙuri, studio namu muna ɗan wasu aikace-aikace ne, shi yasa wayannan videos ɗin duk nake a gida. So kuma ku ga cewa reflection na rana ya sauko ya fita, ya sauko ya fita, sai an yi haƙuri da hakan. Abu ne is natural, ba yanda za ka yi ka canza. So sai mu moving gaba, shine a rashin tausayinsa, musamman idan yana son ka ko yana soyayya da kai kuma ka zamto kana wahalar da shi. Wannan kuma yana iya zamto maƙiyinka. Maganar gaskiya kenan, Sauro yana da irin wannan. Sai abu na gaba kuma shine rashin tsafta. Ya tsani ƙazanta sosai, hakan na ɓata masa rai. Bai son mace ƙazama, bai ta son namiji ƙazami, bai son ƙazanta. To wannan kusan da wannan. So sai kuma mu tafi abin ya yanayin zamantakewan Sauro yake a babi na gado. Duk da na kalli na faɗi na Himlu, to shi ma Sauro a faɗin nashi. Maybe nan gaba kuma an bisa shawaran wasu za su iya cewa bai kamata a faɗi wannan ɗin ba, maybe za a ga kamar rashin kunya ne. To amma kuma me ka san kanka, ka san irin rayuwar da ta dace da kai. Ko a gado ɗin ma ana samun complain na ma'aurata, saboda ko a nan ka ɗauko wanda bai dace da kai ba. Za ka iya kasancewa kai Sirɗan ne, ka je ka ɗauko mutum mai burjin da wahala za ka sha zamantakewan auren. To in fact dai nuna musu abin da kake so. Shi Sauro yana son kai in yanda kake so a gado ka dinga nuna mishi abin da ka fi jin daɗin shi, abin da yake sa ka feeling. So yana da kyau ka nuna masa ko ka faɗa masa. Sai sexual dress, Sauro na son irin sa sexual dress ɗin nan, night wear ɗin nan, abu kun gane ai. Sauro na son wannan irin dress na sexy ɗin nan. Sai kuma son wasa a gado. Kafin sex, kafin jima'i, shi Sauro na son wasa, a yi wasa da shi ko ya yi wasa da ke, zo irin abu makamancin haka. Na ɗan ji kunyan faɗa, amma dai abu ne dai haka ne. Sai kuma practical different position, shine kwatanta style daban-daban. Bai san style guda ɗaya ko a tai guda ɗaya. Akwai burjan da su wannan bai dame su, amma shi Sauro bai son wannan. Hakan abu ne da sai a hankali a tattare da shi Sauro. Sai mu dawo kuma kan fuska-fuska ta burjin Sauro, mu ji matakan kowane fuska. A fuska-fuska na burji, kowane burji na da nashi matakin fuska ɗin. To mu ɗauki fuska ta farko, shine wanda aka haife shi a April, a 20 to 29 April. Masu amfani da sunan mutum da sunan mahaifiya, shine idan kai amfani da wannan sunan ya rage ɗaya ne ta rage, shine kana fuska ta ɗaya. Fuska ta ɗaya Venus ita ta kalle su, wanda hakan na nuna cewa za su kasance mutane masu son ƙyale-ƙyale, masu son beauty, masu son family, ba sa damuwa da yin abu da zai yi abu shaf-shaf. Sukan yi abu ne ko yin abu da gaggawa, sukan yi abu ne cikin haƙuri da nutsuwa. Son kuma agricultural fields, so kuma they are very so simple. Ma'ana mutane suna they are very so simple, ba su da hayaniya ko rikicewa, kuma mutane ne da harkan kiwo da noma ya fi karɓar su sosai. Sai fuska ta biyu shine wanda aka haife shi April 30 zuwa May 9. Wannan kuma Mercury ita ta ɗauki ɗawainiyarsu. Son yin abu daidai, very creative, designing, yadda da kai da kuma son cimma nasara akan abu da kuma buri wajen yin abu. Suna da sa cimma buri wajen yin abu, kuma mutane da they are very creative, suna da hikimar ƙirƙire-ƙirƙire ko fasahar nazarce-nazarcen abubuwa. So suna da wannan sosai a tattare da rayuwarsu. Bayan haka kuma sukan kasance mutane da suke mai da hankali wajen cimma buri a tattare da rayuwa. Sai kuma fuska ta uku shine wanda aka haife shi tsakanin May 10 zuwa May 20. Wannan kuma Saturn ita ta kalle shi. Shi Mercury ita ce Zara, Mercury ita ce burjin Zuhal, yayin da Zara ita ce kuma Venus. Sorry, sai Saturn Saturn kuma, ok, Saturn ita ce Zuhal, Mercury ɗin nan kuma ita ce a na manta me suke kiranta da Larabcin nan, ba sai na fayyace muku ba dai a taƙaice. Amma dai in fact Zahra ita ce tauraron ranar Juma'a, Mercury ita ce tauraron ranar Talata ko in ban manta ba. Sai kuma wannan wa yake da suna Saturn ɗin nan ita ce tauraron ranar Asabar. So sai ita ce ta kalle shi, yadda da aiki tuƙuru, suna da aiki tuƙuru sosai. Sai kuma sa kai wajen cimma buri, suna da wannan. Mayar da hankali wajen cimma nasara, suna da wannan suma. Sai kuma abin da yake nema ya mai da hankali wajen yin sa. Sai kuma yana da nazari sosai akai akai fiye da sauran. Shi inda ya sha bamban da su kenan a wannan fuska ta uku kenan. Sai kuma abin da dukkan wayannan fuskokin su sun kunsa sun ɗauka shine dukkan su gaskiya sukan yi rayuwa cikin nazari a babi na tafiyar da rayuwa, kuma da are very creative, suna da ƙirƙiro abubuwa na tafiyarwa na rayuwa. Kuma full life ɗinsu, kiwo, noma, aikin asibiti, duk yana da matuƙar kyau a tare da dukkan kowanne daga cikinsu. Intelligent, very creative, design, media da overthinking, wannan duk yana tasiri shi ma a tattare da burjin Sauro. Abu na gaba kuma shine mayar da hankali akan yin abu da ya sa a gaba. Yana mai da hankalin shi sosai wajen mai da wajen in ya sa abu a rai ya ga cewa ya tafiyar da wannan abun a ransa. Burjin Sauro yana da wannan. So sai mu ɗauki kuma emotions ɗinsu, based on emotional level ɗinsu, shine kuma babi na mutane da ku same shi da stable emotion, slow again, ma'ana feeling ɗinsa a zuciya ba abu ne da yake da ƙarfi sosai ba, yana tasiri ne a sannu a hankali. Abu na gaba kuma shine faɗan abin da yake ra'ayi, yawan tunani akan abin da yake rashin yadda a kansu. Ma'ana Sauro yana da wani abu, in bai yarda da kai ba zai dinga yawan nazari akan lamurkanka, ko kuma yana kallon ka, ko kuma yana hankalce da kai in bai yarda da kai ba, kuma yana tafiyar da abu a sannu a hankali a tattare da zamantakewa. Sai abu na uku kuma shine discipline and control. Yana da discipline. In Sauro ya sa abu zai dinga abu kullum kullum kaza, to hakan nan zai daure yana yin wannan. Yana da ƙoƙarin kuma controlling kanshi, ya sa kai cewa ga abu kaza zai tafiyar da shi, to shi ma wannan gaskiya yana ƙoƙarin yin wannan. Duka burjin Sauro yana da wannan a tattare da rayuwar shi. So sai kuma love and relationship, rashin son rabuwa a love wajen like su in yana son ka yana building soyayya ne together, za ku building rayuwa ne for a long time, kun gane, kamar da na faɗe shi shi ma still a baya. Son nuna soyayya da kuma samun lokaci in ana hira da juna, son a samu time. Shi Saurin yana son ki, yana tare da ke, to bai taɓa rasa, ba ki taɓa rasa lokacinsa ba, yana baki lokaci. Amma kin ga bai baki lokaci, to sai a hankali. Sai kuma relationship, hanyar samun nasara ne son wanda zai dinga ba su shawara akan tafiyar da soyayya. A soyayyarsa tana nasara ne ana ba shi shawara. Shi Sauro yakan iya ɗaukan shawarar wanda yake so, kamar yadda na faɗa ɗazu, yakan iya ɗaukan shawarar wanda yake so fiye da danginsa, ba kuma idan baya son dangin shi ba, sai dan wannan soyayya ce ta haɗa su da shi. Wannan na tasiri a tattare da Sauro. So sai kuma wannan abu na gaba shine abubuwa huɗu da ke nuna kai Sauro ne. Ina ga wannan shine za mu bayani sa a next bidiyon namu, saboda na faɗi cewa ban san bidiyon ya dinga tsayi sosai, shi yasa a bayanan ma ku ji cewa ina sauri sauri. Kada ku manta, kamfanin J Usas Property su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Gashi kuma ya zo gare ku, sai ku bibiyi tun daga farko har na ƙarshe. Kowane burji za mu taɓa rayuwarsa in Allah ya yarda. Ƙila wannan karatun ya ɗauke mu shekara muna yin sa, hakan na iya yiwuwa saboda yin abu a tsari cikin nutsuwa ya fi tasiri. Maybe duk wata mu ɗauki burji guda muna sauke bidiyo akan wannan burjin completely. Idan kun ga an samu tangarɗa, sai dai in kuma wani abun ne, ƙila rashin lafiya, ƙila wani abun da ba mu yi tsammanin biyowansa ba, maybe incident ko accident. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.